وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da sake saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda shi ya daidai da 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, domin ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununnahu hatta hin. Ana za mu tashi kenan wa dakhala ma'ahu sijna fatayani. Ni Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, mutanen gari da sarki da matar sarki da sauran manyan masu faɗa a ji a gari sun kai matsaya cewa za a sanya Annabi Yusuf alaihi salam a gidan kurkuku, ba don ya yi laifi ba, a'a, sai dai don a ajiye shi don hankalin gari da ya tashi a samu wada'i ya kwanta, hankalin gari ya dawo daidai. Da aka suka yi shawara cewa za su sanya shi a gidan kurkuku, musamman ma shi Annabi Yusuf alaihi salam ya roƙi Allah ya ce, rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Dukkaninku waɗanda suke zuwa gidan police station da waɗanda suke zuwa prison za su ga cewa ya so da dama a kotu lokacin da ake executing ɗin masu laifi ana cewa wannan laifin shi kaza, wannan laifin shi kaza. In an gama za a tara waɗanda za a kai gidan yari a rana ɗaya a kotu masu laifi, za ka ga an haɗa mutane 5, 10, laifukansu daban-daban, unguwanninsu daban-daban, matsalolin da ake tuhumansu da shi daban-daban, amma shari'a ta faɗo rana ɗaya kuma an gama shari'o'insu a rana ɗaya. Da haka idan aka yanke musu hukunci cewa waɗannan za a kai su gidan yari, kai za ka yi wata ɗaya, kai za ka yi damuna ɗaya, kai za ka yi kaza, kowa an faɗan mai, sai a miƙa su hannun 'yan sanda executor kenan, waɗanda za su je su tafi da su a kai su. Idan aka tashi kai su ɗin nan, galibi sai kaga an kai mutum 5, 10, 20 a tare a lokaci ɗaya. Ko ba haka ba ne? Abin da ya faru da Annabi Yusuf kenan. Ran da za a sanya shi a gidan yari, bayan an gama daddale magana cewa gidan yarin za a sanya shi, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. A ran da za a sanya shi a gidan yari, sai aka sanya shi a gidan yari, a tare da shi akwai wasu matasan samari su biyu, su ma sun yi laifi nasu, sai aka sanya su a rana ɗaya a lokaci ɗaya suka shiga cikin gidan yari. Shine ma'anar wa dakala ma'ahu sijna fatayan. Wannan ita ce kalmar as-sijin ta biyar a cikin wannan sura. Na ce idan ba manta ba guda nawa ne? Guda tara. Dakala ma'ahu sijna fatayan. Waɗannan fatayani ɗin malamai suka ce ɗaya daga cikinsu shine as-saqi, mai shayar da abin shayarwa wa sarki. A gidan sarki akwai wanda shi ke kula da wani abu wanda sarki yake sha, sawa'un ruwa ko giya ko asir ko juice ko abin da ya kamata haka. Sannan akwai at-tabbakh. At-tabbakh shine wanda yake kuku kenan, kuku na gidan, wanda yake dafa abinci, shine wasu suke ce mai khubbas, wanda yake gasa mai sunanta waina ko gurasa. Da haka mai kula da ɓangaren abinci, kaga mutane biyu kenan, wannan mai abinci, wannan mai kayan shayarwa. Da haka su biyun nan za a shigar da su laifi. Duk mai hankali wanda ya san masarauta, ana faɗan ma cewa waɗannan mutanen za a shigar da su, ba sai an faɗan ma sun yi laifi ba. Sannan za ka iya hararo cewa laifin da suka yi ya so ya kama da kaza, ko ba ka ba? An yi wani shugaban ƙasa a Najeriya mai suna shugaba Muhammadu Buhari, mai gaskiya.
Lokacin da ya hau mulki, an shekara ɗaya ko biyu ko abin da ya kama da haka, ana ta tunanin yadda za a bullo masa. Ƙarshe sai aka samu labari an sanya guba ta shiga ta na'urar sanyaya ɗaki. Ba a daɗe ba sai kwanta rashin lafiyar da a tarihi duk shugaban da aka taɓa sanya masa irin wannan abin sai da ya mutu, in ban da mutum ɗaya da ƙyar ya tsallake. Sai shi shugaba mai gaskiya ya zama shine na biyu wanda ya tsallake wannan abu. Haka Allah ya tsara. Shugaba a inda yake shugabanci akan samu wani lokaci ana so a kawar da shi. Lokacin da ake so a kawar da shi, mutum na farko da ake nema shine matar shi. Da aka tabbatar ba za ta ba da haɗin kai ba, to ba za ma a neme ta ba dama. Amma mutum na farko da za a nema shine wanda ya fi kusanci da shi, dan shine zai iya ba da satan an san hanyar da za a ba a cutar da shi. Mun taɓa yin wani shugaban ƙasa a nan ƙasar wanda ake kiran shi da suna Manjo General Sani Abacha. Da aka tashi cutar da shi, an bi ta hanyar waɗanda ke jikin shi ne, aka sa mai guba a abinci ya ci kuma ya mutu. Duk inda ka ji an sa ma shugaba guba ko wani attajiri ko wani mai mulki, to ka bi za ka ga an haɗa kai ne da waɗanda suke jikin shi. Idan haka shi ma wannan sarkin, babban sarki wanda yake kujerar shi ce lamba 1 a ƙasar Misira, wasu daga cikin ministoci na ƙasar ko abin da ya kama da haka sai suka tattauna suna so su kawar da shi. Abin da ya sa ko suke so su kawar da shi, wasu malamai suka ce ɗan shi a daidai wannan lokacin ba zai iya hawa mulki ba, na ka bara a kawar da shi. Amma in aka bari nan da shekara 5, 10, to ɗan kuma ya kai inda zai iya mulki. Su kuma ba sa son haka, gwara su kawar da shi a lokacin da ɗansa ba zai iya mulkan kujerar ba, sai dai a duba cikin ire-iren su masu mukami, a duba waye kuma ya dace ya hau kan kujerarsa. To da haka da suka laluba ta ina za su kashe wannan sarkin, hanya ɗaya suka isko, shine abincin da yake ci, nan ne kawai za su iya. Dan a zamanin babu na'ura mai sanyaya ɗaki, babu ita, ballantana a fetso mai ta cikinta. Sai aka je aka kira waɗannan mutanen, aka yi mitin na sirri da su cewa za a musu mukami iri kaza, matsayi iri kaza, za a musu kyauta iri kaza, za a ba su aiki cikin sirri da amana, kuma duk yanda za a yi kada wani ya ji labarin nan, kuma za a rufa masa asiri, ba za a bari asirin su ya toni ba. A waccan duniya ta wancan lokacin suna da wani tsari, in aka yi agreement da mutum yana cika alkawari. Da aka suka ɗaura yarjejeniya, shi mai amfani da abincin sarki aka ba shi guba ya sa a cikin abinci. Ta iya yiwuwa ai a kawo ma abinci ko sai ka ci abinci ranar ka ce ban buƙatar shan abin sha, abincin kawai zan ci, to ka ci guba. Ta iya yiwuwa kuma a kawo abincin ranar ka ce kai yau ban jin yunwa, abin sha kawai zan sha, nan ma akwai guba. Haka suka taro ko ina an tara. Da haka wancan an bashi ya sa, wannan an bashi ya sa, kowanne a cikinsu wasu malamai suka ce an zauna da su ne a tare, wasu suka ce daban-daban aka zauna da su. Da haka aminci da ke tsakaninsu sai ya sanya shi mai dafa abinci sai ya kira mai shayarwa ce kai ɗan uwana ne, wani abu na damuna, ban sani ba ko kai ma yana damun ka. Sai ce ni ma akwai wani abu ina ta so in faɗan ma na rasa yadda zan yi. Ya ce menene naka? Amana ni da kai. Ya ce an fa ban guba in sa masarki. Ya ce ni ma ita ce maganar. Idan kuma ba mu sa ba mu kashe mu za su iya kuma haɗa mana makirci. Yanzu me abin yi? Sai suka ce to tunda sun mana alƙawarin za su yi mana kaza da kaza, mu sa guba. Da aka je sa guba, shi mai shayar da sarki zuciyar shi dai bata natsu ba, sai bai sa ba. Amma shi sarkin abinci Alaramma sai barbaɗa magana ɗisil kamalati ya sa magani. Aka dafa abinci, aka zo za a sa ma sarki abinci a tebur kamar yadda aka saba. Wannan cin abinci da ake yau a ƙasar Turai, mutum da matar shi da kakar shi da kakan shi da ƴaƴan shi da jikoki a zagaye tebur haka, wannan asali a musulunci ake, amma sai dai na musulunci ba a tebur ake yi ba. Amma zamani in ya kawo a yi tebur, dining table, ba laifi ba ne, zamani ne kawo. Amma asali a ci abinci a tare, wannan akwai shi a addinin musulunci kuma ya fi albarka. Manzo Allah a asari ko a hadisi an ce ya ce abincin mutum ɗaya inda mutum biyu za su zauna masa zai wadace su. Mutum biyu abincin da za su ci inda za su zauna su uku ko su huɗu abincin zai ishe su, saboda albarka Allah yake saukarwa idan an haɗu a ci tare. Sannan wannan yana kawo ƙauna da soyayya tsakanin ƴan uwa, ƴan ɗaki ɗaya da wanda suke uba ɗaya. Zanto tun suna yara sun taso tare suke cin abinci. Sannan akan gano halin ƴan uwa yara, a Gane halinsu da ɗabi'unsu. Lokacin da kake da yara aka zuba musu abinci a tare suna ci, akan iya gane waye a cikinsu marowaci. Tun yana yaro yana da ɗabi'a ta rowa, da an fara cin abinci da an kai ƙarshe sai ya tattara gaban shi da hannun hagu da hannun dama, ya haka ya fara shi dai kowa ya cinye nashi nan nashi. Wannan ɗabi'a tana nuna cewa in ya girma wannan ba baki ne zai dinga yi, ba ruwan shi da kowa, shi sunan shi na mu duka. A tatsuniya da aka mana muna yara, kun san na mu duka aiko wannan aka ce an aiko da abinci, aka ce nawa ya ce shi sunan shi na mu duka. Aka kawo aka ce naku ne ku duka. Ya ce nawa aka ce, ya ce kun ji me suka ce, ko ce nawa ne ni kaɗai ke na ce muku suna na mu duka. Allah ya sa mu dace. Dan haka a ciki kuma wani lokaci ana cin abinci za ka gane a cikin yaranka wanda yake da zafin hali shine wanda da an fara cin abinci an kawo abinci da zafi za a so a jira abincin ya dan huce, zai ce a shi sauri yake, yunwa yake ji, da zafin zai dinga fito me tunanin shi sauri ya ci ya riga kowa ci. Da haka a nan duk kana kallon yaranka, kana kallon su, kana koyan ɗabi'unsu. A nan wanda yake nan ne zaka ga uba wani lokaci, da an yi lokacin da uba saboda tarbiyya irin ta iyayenmu, da an zo an ce yaronka yayi kaza, sai ce wanne daga ciki, sai a ce wane, in ya shiru ya ce a ba dai wannan, ya san halin shi ba zai yi ba, sai dai kowa ne. Kuma an bincika insha Allah zaka wannan da ya faɗi shi ne, saboda ya san halin ɗaƴaƴan shi. Amma mu yau iyaye la hawla wala quwwata illa billah. Dan haka wannan bawan Allah sai ya je sa guba a abinci. Lokacin da suka zo suka ajiye abinci a gaban sarki, kai mai kayan shayarwa ka ɗauko kana zuba abin with full confidence, amma kuma kana ɗarɗar saboda ka san cewa wancan ya sa. Mai zuba abinci ya zo gaban sarki yana zuba abinci, an ce hannun shi yana tarwa, sarki ya kalle shi ce kai, ya na ga hannunka yana rawa? Ba komai, ba komai. Matar sarki ita ma ta da kallon shi, tun daga nan shakka ta zo. Gidan sarauta ya ƴan uwa da gidan masu kuɗi suna da wasu ɗabi'u waɗanda in kai ba irinsu ba ne baka sanin waɗannan tarbiyyar nasu. Wani lokaci in ka zo in suka kalle ka, daga kallon ka kawai in baka da gaskiya suna gane. Kuma tun suna yara ake koya musu wannan tarbiyya, saboda ana sa rai nan gaba za su zama shugabanni, jagorori, waɗanda don haka za a dinga koya musu ɗabi'a, mu'amala da mutane. Wannan tambaya da aka mai sai ta fara tayar da kura. Sarki dai duk da haka saboda aminci da yake da shi da waɗannan mutanen ya yi aiki da su lokaci mai tsawo. Na je Abuja, na ga mutane da ke Abuja, za ka je ka ga mutum mai kuɗi, amma da kawai ga haka ina matar shi sai a ce ba ta nan, tana ƙasar waje. Ina yaran shi ba sai a ce ma su ma suna ƙasar waje. Da ka leƙa kicin ɗin shi sai ka ga namiji ne ke girki. Mafi yawancin su in ka je maza ke musu girki. In dai manyan mutanen mu ne mafi yawanci maza ke musu girki ba mata ba. Me yasa? Duk abin da mace ke yi ɗabi'anta halinta ne, haka Allah ya halicce ta ta yi wannan abin. In namiji ya koya ya fi ta iya. Tela mai ɗinkin mata ya kake gani? In ya koyi ɗinki ya iya, ya kake gani? Ya fi mata iya ɗinki. Kitso, ka je inda ake kitso, in namiji ya koyi kitso za ka ga ya fi mace iya. Duk abin da ɗabi'a ce ta mace, in namiji ya koya yakan fi ta iya. Idan haka maza galibi a tarihi suke musu wannan, kuma abin har ya biyo wannan generation ɗin namu. Aka zo aka sa abinci, sarki ya ɗau abinci ya kai haka zai sa a baki, kai mai shayarwa ka ga wai sarki duk bai lura ba, kawai yana buɗe baki sai ran kai daɗe kaka ci abincin nan akwai guba. Wancan yana waigowa a madadin ya ce ƙarya ne ba guba, sai ce ranka ya daɗe shi ma ya sa a nashi. Sarki ya riƙe cokali ya shiru, jikin shi ya fara rawa, kowa hankalin shi ya nan da nan ya ce a kama mai su. Ranka ya daɗe tsaya mu ma bayani, wallahi tallahi ya ce bai san ganin su. Za a tafi da su. Ɗaya a cikin fadawa manya dakaru sai ya zo kusa da sarki ya ce bai kamata a tafi da su, ya kamata tun da har ɗaya ya ce ɗaya bai sa ba ɗaya ya sa, ya kamata a tabbatar da ba hukunci ba. Ya ce a dawo da su, ka dawo da su. Sarki ya yi shiru da kanshi har ya tuno me zai, sai sarki ya ce ma kowanne ya ibi abincin da ya yi, kai mai shayarwa ibi abin da ka kawo mana ka sha, kai kuma ka ci. Kai da kake kawo kayan shaye-shaye, yana ɗaukowa kala-kala ya zuba ya sha, ya ɗauko wancan ya sha, saboda ya san bai sa ba. Ya koma.
Sai kuma ka ci abinci. Ya zo cin abinci, malam, abinci yake ciwa. In ya kalli abincin ya san ya ci mutuwa zai. Kawai can sai ya faɗi ya fara roƙo a yi haƙuri. Sarki ya ce dai dukansu ɗin a wuce da su, bai san ganin su, a wuce da su a kai su gidan. Da haka aka je har sarki ƙarshe sai a kai su prison har sai ya neme su kawai. Da haka aka tafi da su, sai aka shigar da su gidan prison a rana ɗaya da aka shigar da Annabi Yusuf. Shine wa dakala ma'ahu sijina fatayani. Annabi Yusuf alaihi salam ran da za a sa shi a prison an sanya shi su biyu ne tare da wasu matasa guda biyu, wasu samari guda biyu. Wannan kuma shine laifinsu da suka yi. Qala ahaduhuma, bayan an shiga, kaga Alqur'ani ba littafi ne da ke ba da tatsuniya ko labari ba. Ya kamata a ce da aka shiga sun ɗau shekara kaza ko an yi kaza, ba a ba da wannan ba. Bayan sun shiga, Allah kaɗai san kwana nawa, wata nawa, shekaru nawa, sun yi mu'amala da Yusuf, sun yi mu'amala da waɗanda suke gidan yari, har ƙarshe duk suka fahimci 'yan gidan yari sun samu natsuwa da Yusuf alaihi salam. Wasu malamai suka ce a tarihi zama ta yau da gobe ta sanya Annabi Yusuf, shi shugaban prison yake tambaye shi, kai waye? Ya za a ce wai kai bawa ne, yanda kake kai kama da bawa? Sai ya ce mai asali ni suna na Yusufu dan annabin Allah Annabi Yaqub. Duk garin Misira an sa Annabi Yaqub, duk da ba dan garin ba ne, saboda annabta a wancan zamanin kamar zamanin mu na duniyar mu yau, da a ce ana annabi a yanzu, in aka ce annabi wani, zaka duk duniya tana gane wane ne, saboda matsayi na annabta ba shugabanci ba ne. Sannan a shugabanci ma yanzu akwai shugabancin da an aka faɗe shi za ka ga ana faɗi za ka san shi. Yanzu misali in na ce muku Muhammadu Buhari shugaban ƙasa mai gaskiya, akwai inda ba san shi ba? Eh, akwai wani mai sunan shi Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha mai yaƙi wanda zai harba nukiliya. Akwai mutanen da an faɗe su za ka an san su, in dai mutum ɗan gari ne ya san su misali. Idan haka annabin Allah Annabi Yaqub, sannan annabin Allah Annabi Yaqub mahaifinsa kuma shine annabin Allah Annabi Ishaq alaihi salam. Annabi Ishaq dan annabin Allah Annabi Ibrahim, a lokacin da duk duniya ta san Annabi Ibrahim. Ka duniya tana cikin yanayin da ba handset, ba waya, ba social media, ba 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 ba, amma Annabi Ibrahim an san shi duk duniya a lokacin. Matsayin shi na annabi, matsayin shi na uban annabawa, ba inda ba san shi ba. Da ka ce ni to kun ji asali na. To da Allah yanzu a gidan yaron nan, gidan kurkuku, waye wanda yake da matsayi irin na wannan? Sai aka ba shi girma ɗoriya akan girman da yake da shi, aka ba shi kulawa, zai zanto Annabi Yusuf a cikin yana da martaba sosai. Sai ya zanto cewa Allah ya tsaga Annabi Yusuf ya je wannan wajen dan kai ka ce Allah ya kai shi ne dan ya musulantar da wurin, ya fara wa'azi a gidan yari. Nabi Yusuf ya kyautata mu'amalar shi, mara lafiyan da ke cikin su yakan duba su ya ba su magani ko ya musu addu'a, waɗanda suke da ƙarancin abinci ko wani abu, wani lokaci an kawo abinci har yakan ba su nashi, ya ce su haɗa kyakkyawan mu'amala, husnul mu'amala. Da haka wannan ya sanya Annabi Yusuf alaihi salam nan da nan sai suka fahimci wannan mutumin kirki ne, bawan Allah ne, nagartacce ne. Ana nan ana nan sai wannan mutanen guda biyu da sarki ya ce a je a saka ya mai su, sai suka kwanta bacci kamar yadda akan yi bacci ko da yaushe. A wannan dare sai suka yi bacci. Bayan sun yi bacci sai suka yi mafarki, ba a ranar da aka shigar da su, bayan an dan samu tazara. Bayan sun tashi daga bacci sai ɗaya a cikin sai ce ni fa na yi mafarki wani, ya ce ni ma fa na yi mafarki, me mafarkin ka kaza, ni ma nawa kaza. Mu sami wancan ɗan annabawan kila ya iya fassara, ai mutumin kirki ne kuma shi ma kila ya biyo annabta. Da haka mu same shi mu faɗar mai kila ya iya fassara mana. Da haka Allah nan sai ba mu labarin kai tsaye. Yanzu na dan baku labarin me ya faru bisa abin da tarihi ya tabbatar misali. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce kawai da kalama ahu sijina fatayani qala ahaduhuma, sai ɗaya cikin wannan mutum biyan yake cewa da Annabi Yusuf alaihi salam, inni arani a'siru amran, ni fa na gani a mafaci, a bacci abin da mai bacci yake iya gani, a'asiru khamran, ina tatsan giya. Abin da yake nufi shine inni arani a'asiru inabi khamran, ina tatsan inabi wanda daga shi ne ake matsewa a fitar da ruwa sai a samar da shi, a haɗa shi da abin da za a haɗa a yi giya. Ya haka na gani ina tatsan giya a jikin dabino ko kuma a jikin iri wanda daga shi ne za a fitar a yi fitar da ruwa a yi giya da shi.
Wa qala al-akhar, shi kuma ɗaya daga cikin su ɗayan ya ce shi kuma me mafarkin ka kai kuma? Yace inni arani, ni kuma ni na gani ne a abin da mai bacci yake gani, ahamilu, ina ɗauke da fauqa ra'asi, a saman kaina, khubzan, waina ko gurasa, ta'kulu at-tayru minhu, na ɗauko shi a tire ko a faranti ina tafiya da shi, amma tsuntsaye sun zo suna sauka suna tsatsaga suna ci, suna tsatsaga suna ci a saman kaina akan faranti. Nabbi'ina bi ta'wilihi, ba mu tarihi ko ka ba mu fassarar wannan mafarkin da muka yi. Inna naraka, lalle mu muna ganin ka kai ɗin nan, minal muhsinina, kana daga cikin masu kyautatawa, ɗabi'unka na da kyau, halayyarka na da kyau, da alamu zaka iya fassara mana wannan mafarkin da muka yi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah yake cewa man ahabba ko man arada an yaqra alqur'ana ghaddan, wanda yake so ya karanta Qur'ani danye, ba a riga an dafa shi ba, danye, falyaqra bi qira'ati ibni ummi abd, yayi karatun irin yadda Abdullahi dan Mas'ud yake karanta Qur'ani. Wannan Abdullahi dan Mas'ud shine wanda lokacin da aka saukar da Ar-Rahman allama al-Qur'an, manzo Allah ya ruwai ga ya kalli sahabban shi ce wane ne zai iya zuwa gaban Ka'aba lokacin ana zaune a garin Makka ana zaman ɗarɗar? Manzo Allah ya ce wa zai iya zuwa ya karanta a kunnen kafiran Makka a gaban Ka'aba, kowane kafiri ya ji wannan surar? Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni ne zan iya ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce a'a, kai ba za ka iya ba, in aka dake ka ba mai kare ma, ina son wani kamar dan dangi ne haka. Karshe dai shine ya je samu waje ya fara biyawa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Yana daga abin da mutane suka dinga musulunta a zamanin manzon Allah, sama'il Qur'an, sauraron Qur'an. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, in ana karatun Qur'ani ku saurara ku ji me ake cewa, wa ansitu, ku shiru, la'allakum turhamun, za ku samu rabauta. Qur'ani yana buɗe zukata kullum. Da haka ya fara karatu gama garin mutane, talakawan gari sai suka zo suka taru suna sauraro. Wannan wani irin kalamai ne, ba su taɓa jin kalamai masu tsada masu daɗi irin waɗannan ba. Manyan gari nan da nan suka ce ai sauri a hana shi, dan sun san yanzu za a samu waɗanda za su musulunta. Ƙarshe da aka zo ana tafi ana tafi da nufin kada a ji an haɗa tsakanin karatu da tafi da a cakuɗa a garwaya, amma ya banza da su ya ci gaba da karatu. Ƙarshe sai suka ce ku haushi da duka, tititim tititim aka yi ta dukan shi, aka mai duka har jini sai da ya fita a jikin shi. Wasu daga cikin malaman ma tarihi suka kawo cewa lokacin da ya dawo sahabbai sun je sun kwato shi, manzo Allah ya zo ya kalle shi, shi yasa nace kakkaje su ba komai manzo Allah. An ce a wannan lokaci wasu ruwayoyi suka ce sai ga mala'ika Jibril ya zo. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yana dariya ko kuma yana murmushi. Manzo Allah ya ce da mala'ika Jibril, ya mala'ika Jibril, kai baka ga abin da ya same mu ba ne? An daki dan uwan mu amma ka zo kana dariya? Ya kamata ka zo ka taya mu jimamin abin da ya faru. Mala'ika Jibril ya ce dariyar da nake ba na abin da ya faru ba ne, wani ilimi Allah ya sanar da ni nan da wasu lokaci, wasu lokuta masu zuwa kaɗan, wannan abin da aka ma wannan sai ya rama. Zala ce zai rama, ya ce zai rama. A yaushe ya rama? A yaƙin Badar. Allah ya sa mu dace. Waɗannan fassarar mafarkin da suka yi kenan. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana karanta wannan ayoyin yana cewa qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'asi, ina ɗauke da shi a saman kaina faridan. Farid nau'i ne na abinci shi ma. Ta'kulu at-tayru minhu, tsuntsaye na ci daga wannan. Laka nabina bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Wannan shine mafarkin da suka yi. Ya aka yi suka sa Annabi Yusuf ya iya fassara mafarki? Wasu suka ce mu'amala da ake da shi ta yau da gobe ta kai ga cewa ƙila ya ba su labarin mafarkin da ya yi, wanda shi ya sabbaba mai rayuwar shi ta tangal-tangal har ya tsinci kan shi.
Kai to ka iya fassara wancan mafarkin da kai na taurari da rana da wata suna ma sujjada? Ya ce na san fassara, ai mu a gidanmu mun iya fassara mafarki, Allah yana ya karantar da mu. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Dan haka Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara mafarki a zuciyar shi na waɗannan mutum biyun, har ya san fassara mafarkin. A wasu daga cikin littattafai na tarihi an ce Annabi Yusuf alaihi salam ya tambaye su, kai da kayanka kana tatsan giya, ko za ka iya faɗan min cewa zangarniya nawa kai mafarki da shi? Zangarniya nawa kai mafarki da shi? Sai ce zangarniya guda uku ne. Abin da yake tatso abin giyan a jiki, ya ce tsinke ɗaya, biyu, uku ne. Sai ce to zan fassara muku mafarkin ku, amma kafin fassara muku akwai abin da nake so da ku. Annabawa san da suke ma al'umma su ya fi san da uwa da uba suke ma ɗansu. Mamakka da babanka burinsu har kullum shine ya za a yi ka zama mutum, duniya ta yi alfahari da kai, ka zama wani a duniyanci. Iyayenka iya tunanin su kenan, ya za ka zama nagari, ka iya mu'amala da mutane, mutane su iya mu'amala da kai. Iyaye iya inda tunanin su yake game da yaya kenan. Amma duk annabawa tunanin su shine su koya ma ya za ka rayu a duniya, ka bauta wa Allah dan rayuwarka ta gobe kiyama ta yi kyau. Don haka wa ya fi son ka? Inda Allah bai aiko annabawa ba, an ban mu da iyayenmu kawai. Iyayenmu za su ci gaba da kula da gangan jikinmu da suturar mu ne kawai. Amma ya za mu shiga aljanna su ma ba su sani ba. Amma annabawa su ne waɗanda suke shiryar da mu yadda za mu shiga aljanna. Da haka Annabi Yusuf sai ya fahimci wani abu, wannan mutanen da suka yi mafarki ya ƴan uwa ɗaya fa kashe shi za a yi, kuma in ya mutu yana bautar gargajiya. Yanzu Annabi Yusuf kafin ya fassara mafarki yana so ya fara musuluntar da su. To yanzu a madadin ya tafi kai tsaye zuwa ga fassara, sai haka zai dan yo kewaye inda rabansu musulunta su musulunta, sai ya fassara musu mafarki. Ya tabbatar da zuciyarsu sun musulunta, da aka kai da za a kashe ko an kashe ka, ka mutu kana musulmi, da'awa ta fara. To yanzu sai ya biyo ta wannan hanyar, me ya ce musu?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ce da waɗannan mutane, qala, ya ce da su, la ya'ti kuma ta'amun turzaqanihi. Kafin fassara muku mafarki, abin da zan fara faɗan muku shine la ya'ti kuma ta'amun turzaqanihi, ba wani abu da za a kawo muku na abinci wanda za a kawo muku a matsayin arziki a kawo muku shi nan gidan. Dan ya tabbata a tarihi masu kuɗin ƙasas a wancan lokacin in sun yi abinci na alfahari a gidan sarauta, masarautu haka, sukan aika ragowar abincin gidan yari. Kamar yadda a yau, ban dai san nan ba, amma a ƙasashen Larabawa idan aka yi walima, liyafa aka yi aka gama, wani lokaci in abincin ya raguwa da yawa akan aika da shi gidan yari ne. Dukkan abincin kuwa za a aika da shi ragowar gidan yari. Da haka suna irin wannan, da haka sukan aika da shi. Sai Annabi Yusuf ya ce da su, kafin fassara muku mafarki ina so in sanar da ku, saboda in na fassara ku tabbatar gaskiya ne. To ba wannan zan fara muku da shi ba. Yau yaushe? Yau la Asabar misali, gobe yaushe? Lahadi. Gobe abincin da za a kawo mana gidan prison za a kawo mana kaza da kaza da kaza. Gobe ba kai ba, Da haka za ku jira gobe ta yi sai ku gasgata ni ko ku ƙaryata ni. Washe gari ta yi, abin da ya faɗi za a kawo aka kawo. Ya daɗa ce musu gobe kuma abincin da za a kawo mana kaza da kaza da kaza ne, kuma aka kawo. Jibi abincin da za a kawo kaza da kaza da kaza ne, kuma aka kawo. Nan ne wasu malaman tarihi suka ce sai aka tuhumi Annabi Yusuf, aka ce to inda haka ne kai fa boka ne, wannan aikin da kake ya bokanci ne. Sai ce ba bokanci ba ne wannan, zalikuma mimma allamani rabbi, yana daga abin da Allah ya sanar da ni. To don haka sai suka samu natsuwa cewa kenan ba bokan mu. Da haka wanda ya iya faɗan ma abin da za a kawo ma abinci an jima da gobe bisa ilimi da Allah ya sanar da shi, ba wai ya san gaibu ba, bisa ka'idar alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin, abinda Allah yake sanar da annabawa wani lokaci. Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam ya kasance shi ma yana da wannan mu'jizas. A cikin mu'jizozin Annabi Isa, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakiruna fi buyutikum. Annabi Isa yakan baka labarin abincin da za ku ci yau a gidanku da wanda za ku ci gobe. Kai har sito ɗinku zai faɗin ma, ka je sito ɗinku ka bincika akwai buhun masara kaza, buhun gero kaza, buhun shinkafa kaza, jarkan man gyaɗa kuna da ita kilo kaza ko kuma kwalba kaza. Annabi Isa yana iya faɗin wannan cikin mu'jizar shi, bai je gidanku ba. Da haka wannan ilimi ne da Allah yakan sanar da annabawa. Da haka ya ce la ya'tikuma ta'amun turzakanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tikuma. Ba wani abinci da za a kawo muku an jima ko gobe ko jibi, face kafin a kawo zan iya ba ku labarin abincin. Illa nabba'tukuma bi ta'wilihi, face zan iya ba ku labarin nau'in yadda za a kawo abincin qabla an ya'tiya kuma, tun gabanin a kawo muku. Zalikuma, wannan abin kuwa da kuke gani, mimma allamani rabbi, yana daga abin da Allah Ubangiji na ya sanar da ni. Inni taraktu millata qaumin, to yanzu ya shigo bayanin tauhidi. Inni taraktu milla, ni fa na bar addinin mutanen da la yu'minuna billah, ba su imani da Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, su dangane da lahira kafirai ne, ba su yadda ma akwai lahira ba. Ma'ana Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mu'amala da mutanen da ba musulmai ba ne, amma kuma ya ban musu addinin su, bai bi su a addinin su ba, saboda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani kuma da akwai lahira ba. Wattaba'tu millata aba'i, ni na bi tafarki na iyaye na ne da suka shuɗe a tarihi. An ce aba'i ana nufin jam'i ne na al'abu. Idan aka ce al'abu a nan wajen ya kamata ya zumto Annabi Yaqub alaihi salam, dan shine babansa. Amma kuma a larabcin Alqur'ani akan ce al'aba ana nufin al'ajdad, kakanni. Don haka in ka kalla anan zaka ga Annabi Ibrahim kakan babansa ne, Annabi Ishaqa kakansa ne, sannan Annabi Yaquba shine babansa. Amma duka sai ya haɗa su wuri ɗaya ce aba'i, babanni na, duk da a ciki akwai kakansa, akwai kakan babansa. Dan ko a rabon gado idan babanka bai nan, wani lokaci wa za a janyo? Baban shi, kakanka kenan. In bai nan fa shine al'abu wal jaddu lahu wa in ala, ne yanda mai daliya ya faɗi, baba da babansa ko da ko sun yi sama. Shine wa tabatu millata aba'i, na fi tafarkin addini na iyayena. Suwaye iyayena? Millata aba'i Ibrahima, Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Ishaqa, da kuma Annabi Ishaq alaihi salam, wa Yaquba, da mahaifina Annabi Yaqub. Na bi tafarkin su wajen ibada da bauta, ban bi tafarkin waɗanda suke ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Ma kana lana, mu ɗinnan bai kamace mu ba, an nushrika billahi, mu haɗa Allah da wani wajen bauta, min shay'in, ko mai kankantan wannan shirkas, mu ba mu shirka. Zalika min fadlillahi alaina, wannan ko yana daga cikin fifiko da Allah ya mana, falala da Allah ya mana, wa ala nas, da kuma fifiko da ya ma wasu mutane waɗanda su ma sun bi tafarki irin namu, ba su yadda su yi shirka da Allah. Walakinna aksaran nas la yashkurun, sai dai da yawan mutane ba su godiya ga Allah. Allah ya halicce su, ya ba su komai, ya azurta su, ya ba su lafiya, ya ba su dukiya da 'ya'ya, a madadin su kaɗaita shi shi kaɗai wajen bauta, kuma sai su dinga bauta ma wani wanda shi kuma ba abin da ya musu. Ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Annabi Yusuf ya ci gaba da cewa ya sahibai sijin, ya ku abokanai na waɗanda muke zaman gidan yari, gidan kurkuku tare da su, ga tambaya zan muku. A arbabun mutafarriquna khairun, shin yanzu ababan bauta Ubangiji Ubangiji da yawa waɗanda suke mabambanta juna waɗanda ake bauta musu, khairun, shin su suka fi alkhairi a ci gaba da bauta musu, amillah, ko a bauta wa Allah shi kaɗai, alwahid, wanda shi shi kaɗai ne, alkahar, mai rinjaye, wanne ya fi? Ma'ana yana tambayan su ya dawo da su kan tauhidi, ya dawo da su kan la ilaha illallah, ya dawo da su kan cewa dukkanin ababen bauta bai dace a bauta musu ba, wanda ya dace a bauta mawa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ta'buduna min dunihi, ba komai kuke bauta mawa ba wanda ba Allah ba, illa asma'an, sai sunaye, almusammayat kenan. Duk wani abu wanda ake bauta mawa a yau a duniya zaka ga kawai an bashi suna ne, suna aka bashi, amma asalin shi shi yana da tarihin yaushe ya zo kuma yana da tarihin yaushe zai tafi. Ni ina faɗi a ɗan ƙaramin fahimta da Allah ya min cewa duk wanda ya ce ma shi ga abin bautan shi koma bayan Allah, to ka tambaye shi wasu tambayoyi kamar haka. Muna so mu ga ina littafin da ya aiko da shi, wanda da shi ne mabiyan shi waɗanda za su bauta mai za su yi amfani da shi su gane me yake so me baya so, ina littafin. Sannan waye ya aiko ya kawo, kuma wa aka yi ma wahayi, irin yadda mu aka yi ma manzon Allah wahayin Alkur'ani bi wasitati mala'ika Jibrilu, shi kuma waye mala'ikan da ya aiko ya kawo ma wani annabin littafin. Duk wanda ya ce ma ga abin bautan shi, to kai mai wannan tambayar, abin bautan ina littafin da ya aiko da shi wanda da shi ne za a shiryu, wa aka ba, ina annabin da aka ma wahayin littafin. Sannan annabin da'awar shi me gaskiyanta, ta mamaye duniya irin yadda da'awar musulunci ta koi ba lungu da sako da bata je ba a duniya. Kuma duk inda ta je da an biya sai ka ga ta yi daidai da zuciyarka, saboda fitratan lahi allati fatara nasa alaiha. Akwai mutanen da yau da ka biya musu maganar musulunci, tauhidi, ko ba musulmi ba ne, za ka sun yi shiru suna kallon ka, saboda kamar wani abu ne a zuciyarsu akwai wani na'ura wanda ya yi da tukura ta danne shi, yanzu kai ka zo kana dan goggoge shi, za ka suna kallon ka sun yi shiru, kana farfado da su akan wani abu wanda asali akwai shi a tare da su, amma sai dai an kashe shi ko an kulle shi. A arbabun mutafarriquna khairun ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha, waɗanda ku kuka sanya musu waɗannan sunan nakin, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Ubangiji bai saukar da wata hujja da ya ce abauta musu ba. Inil hukmu illa lillah, hukunci bai tabbata ga kowa ba sai ga Allah. Allah shine mai cewa ga yadda za a yi, ga abin da za a yi. Amara Allah ta abudu illa iyyahu, Allah ya yi umarni a cikin littafi, ya yi umarni a yare, a harshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa cewa ba za a bauta ma kowa ba, kada a bauta ma kowa sai shi shi kadai. La ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاتقون فاعبدون. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine miƙaƙƙen addini, walakin aksara an-nas la ya'lamun. Sai dai da yawa cikin mutane ba san haka ba, su suna ɗauka cewa a haɗa Allah da wani shine ya dace, ba a kaɗaita Allah da bauta ba. Ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Da yawa cikin malamai suka ce bayan ya musu wannan wa'azin sun musulunta, bayan ya samu natsuwa sun musulunta, sai ya tafi yanzu ba ya fassara musu fassarar mafarkinsu. Ya ce ya sahibai sijini, ya ku abokanaina, abokanan zamana a gidan yari. Lafazin sahibayya yana nufin tasmiya ne na mutum biyu, guda ɗaya ana ce mai sahib, kamar yadda Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Daka lafazin as-sahib yana nufin sahabi. Me ke sa a ce mutum sahabi shine in kana yawaita zama da shi sai ya zamto sahabanka ko ya zamto sahibinka. Yawaddu al-mujrim law yaftadi min azab yawm idhin bi bani wa sahibatihi. Matarka da kake kwanciya da ita shimfiɗa ɗaya, Qur'ani ya ce sahibarka ce, kai ma sahibinta ne, saboda kuna cakuɗe ɗeniya da juna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ba sai ka zauna da shi zama mai yawa ne kake zama sahabin shi ba. In dai ka zauna gaban manzon Allah so ɗaya tal a rayuwarka kuma kana musulmi, kana cikin sahabban shi, sawa'un kai kurma ne ko makahu, kai sahabin shi ne. Ba sai ka ga manzon Allah ba, in dai ka zauna gaban shi ko ka haɗu da shi. Shi yasa suke cewa as-sahabiyyu huwa kullu man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam aw ra'ahu, shine duk wanda ya taba haɗuwa da annabi ko kuma ya taba ganin annabi, mu'minan bihi, kuma ya yi imani da annabi, wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan yana mai imani da annabi, wannan sahaban annabi. Akwai waɗanda suhuba ta manzon Allah ta tsere musu da kwana ɗaya, sun musulunta a ƙauyensu amma har yau ba su zo sun ga annabi ba. Ran da suka taso daga garinsu su zo su ga annabi aka ce jiya ya rasu. Akwai wanda ya ƙara so zai ga manzon Allah aka ce kwana 3 yau da rasuwan shi, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, kuma duk duniya ba a isa a sa shi a cikin sabon annabi ba. Yace a je a kai shi inda kabarin yake, ya je ya kalli kabarin manzon Allah ya zauna ya ta kuka. Inda ya samu manzon Allah ko da a rashin lafiyar da annabi yi ne, ko da daidai da mintuna 20 ya rage manzon Allah ya bar duniya ya haɗa ido da shi, za a ce sahabi na ƙarshe cikin sahabban manzon Allah da ya haɗu da manzon Allah shine wani sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce Annabi Yusuf ya koma yanzu zai fassara masa mafarki, ya ce ya sahibai sijini, ya ku abokanai na da muke zaman kurkuku tare, amma ahadu kuma bai ce kai fassarar naka mafarkin kaza ne, kai kuma naka kaza, ba haka ya musu ba. Saboda mene? Hikima irin ta annabawa. Saboda ɗaya a cikin su ba mutuwa zai kashe shi za a ko da ban ce muku ga wanda za a kashe ba, ai kuma kun san wanda za a kashe. Yanzu an gama bincike, an gano duk abin da ake so a gano a masarauta. Kwana 3 sarki zai ce a fitar da su. Sanar Yusuf ya ce nan da kwana 3 za a aiko a kira ku ko biyu. Idan kun tafi sarki zai tsayar da ku. Idan an tsayar da ku a cikin ku ahadu kuma ɗaya daga cikin ku fayasqi rabbahu khamran, zai ci gaba da shayar da ubangidansa sarkinsa khamran giya, zai ci gaba da shayar da shi, zai ci gaba da aikin shi. Wa amma al-akharu, amma ɗaya daga cikin ku ko shi ɗayan, fa yuslabu, za a tsire shi ne, za a kashe shi sai a tsire shi, a rataye shi a wajen gari ko a tsakiyar gari yadda kowa yana ganin shi. Gobe duk wanda ya baka kuɗi ka sa ma sarki poison a abinci, kaga sakamakon wanda ya yi haka. Da haka ake, in mutum ya kikkiɓa laifi sai a tsira gawar shi, iyayen shi da 'ya'yan shi da matan shi da dangin shi duk su gani su kunyata. To ko dan kunyatan dangin shi nan gaba wani in zai yi zai tuno ba ko da ya mutu shi ya bar abin kunya a dangin shi ba zai yi ba. Da an yi wannan siyasa, kuma addinin musulunci ma ya zo da ita. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw sallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. In aka samu masu tsare mutane ko waɗanda suke kidnapping ko waɗanda suke fashi da makami ko waɗanda suke alfasha ko waɗanda suke fyaɗe wa 'ya'yan mutane ko waɗanda suke kwanciya su fyaɗe wa matan mutane ko waɗanda suke ɓanna sananniyar ɓanna suna ƙwace wa mutane wayoyi ko waɗanda suke da Ramadan ko a wajen Ramadan su ɗauko adduna su ɗauko gora su shigo cikin unguwa suna shara. An yi musu wa'azi, an musu sun ƙi bari. Duk wanda aka kama su to me za a musu?
In dai har a cikin laifukan da suka yi akwai kashe-kashe, a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a kame su hannunsu na hagu a yanki yanda Fir'auna ya ce, kafa ta dama sabanin juna, aw yunfaw min al-ard, ko kuma gwamnati ta batar da su kawai a neme su a rasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan an kunyata su tun a duniya kafin a je lahira. Sai Allah ya yi wani abu wanda yake duk mai hankali, mai fashi da makami, mai kidnapping, mai kaza da kaza, an yaji zai ce musulunci addini ne mai kyau. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku kama su, suka ce mun tuba, na tuba, na daina. Allah ya ce fa'alamu, to kuma ku sani, anna Allah ghafurur rahim, Allah ma mai gafara ne, ku yafi musu. Amma sai da kuka kama sai ce wallahi na tuba, ba zan ƙara ba. Ga bayani. Allah ya sa mu dace. Da garin ke karatun. Wa amma al-akhiru fa yuslabu fa ta'kulu at-tayr min ra'sihi, za a tsire shi, idan an tsire shi kuma wanda aka hango cewa tsuntsaye ɗin nan sun zo suna cin abu, to fassara shi ne in an tsire shi tsuntsaye za su zo bayan gawar shi ta zama gawa, za a bata ta kwana a wajen kwana ɗaya kwana biyu, da daddare tsuntsaye angulu shahu za su zo su ga gawa ce, za su zo suna tsatsagan kanshi, suna faffasa kanshi, su fara cin naman jikin shi da haka. Fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. Bayan Annabi Yusuf ya fassara masa wannan mafarkin, Imamu Ibn al-Jawzi cikin tafsirin shi Zadul Masir sai yake cewa malamai sun yi magana uku. Sai suke cewa na farko, bayan an fassara mafarkin sai suke cewa kai dama ƙarya ne fa, ba mu yi mafarki ba, kawai mun jarraba ka ne. Na biyu suka ce a'a, da gaske sun yi mafarkin. Na uku aka ce a'a, shi mai shayarwa da gaske ya yi mafarki, amma wannan shi ƙarya ya kawai ya creating ɗin mafarki ya faɗi dan a fassara. Annabi Yusuf ya ce qudiyal amru, al'amari ya riga ya tafi, an zartar. Wannan ya yi daidai da annabi abin da ya faɗi hadisi, sai in ɗayan ku yi mafarki, musamman in bai da kyau, kai ya faɗi, dan in ya faɗi aka fassara zai iya faruwa. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani, al'amarin da kuka yi neman fatawa akan shi an riga an zartar, na fassara abin haka zai faru, ba ku isa ku canza shi ba. Wa qala lil ladhi dhanna.
وقال للذي ظن أنه ناج منه واذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Ubangiji ya ce wa qala, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce lillazi dhanna annahu najin minhuma, ga wannan wanda shi Annabi Yusuf yake zaton cewa zai tsira, shine wanda ba za a kashe ba, zai koma kan aikinsa. An kawo azzan saboda fassarar mafarki ce. Fassarar mafarki ko da annabi ne ya fassara bai kamata ya bata jazama 100% ba. Wasu malamai suka ce an yi shi ala babu tawadu'u, babu ne na tawadu'u, kaskantar da kai. Amma shi Annabi Yusuf ya tabbatar wannan fassarar mafarkin haka yake, haka zai faru. Amma ni da ku a yau da ba annabawa ba, ta iya wa a cikin makon da Allah zai dan bashi wani ilimi na fassarar mafarki, to saboda kada ya dinga jazama, to ka sani annabi ma cewa yayi zanna, wanda yake zato, duk da cewa azzan a Qur'ani yakan zo da ma'anar al-yaqin, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Azzan a nan yana nufin al-yaqin, allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ay allazina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim. Da haka yake cewa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, ga wannan wanda yake tsammani yake kirdado cewa wannan zai rabauta, shi ba za a kashe shi ba, zai koma kan aikin shi. Sai Annabi Yusuf ya kira shi, sai ya bashi sako ya ce in ka je, in ka koma fagen aiki, uzkurni inda rabbika, ka ambace ni, ka yi firata, ka ba da labari na wajen mai gidanka, shugaban ƙasa gaba ɗaya. Wata ran ka ɗan yi firata a fada, zai so ya gani, na san zai ce a kira ni, ka faɗan mai akwai wani saurayi na nan fa da muka taɓa yin zama da shi a gidan kurkuku, Wannan saurayin ya ba mu tarihin rayuwar shi, mutumin kirki, kaza kaza, ka bayyana halina gwargwadon abin da Allah ya sa ka sani. Sarkin bai iya nema na, shikenan na fita, ba zan koma wancan gidan da na baro ba, na dawo wani wajen, kila kuma daga nan mu ga ya Allah zai. Wannan abin da Annabi Yusuf alaihi salam da yayi a nan, wasu malamai suka ce yayi kuskure a babi na tauhidi, a matsayin shi na annabi yayi kuskure. Da Allah ya tashi gyara mai kuskure, suka ce waɗanda suka faɗi wannan fassarar suka ce shi yasa Allah ya ƙara mai shekara 7 ya ƙara a kurkuku. Ya kamata ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Allah, na gaji da zaman prison, ka fito da wata hanya. Ba shi ya roƙi Allah ya ce as-sijnu ahabbu ilayya ba, ya kamata ya ce ya Ubangiji, as-sijnu abghadu ilayya al-yawm, na gaji da prison, Allah a kawo wata mafita kuma. Amma Annabi Yusuf sai ya bi wata hanya wacce take bara ya bi hanya ta, sai ya ce uzkurni inda rabbika, ka ba da labari na wajen mai gidanka. Fa ansahu, sai da ya tafi shi wannan da aka ba sako sai shedan ya mantar da shi. Wasu malamai suka ce a'a, wai shi Yusufa din ne shedan ya mantar da shi ambatan Allah. Ya kamata ya ce ya Allah a fitar da ni kurkuku, sai shedan ya mantar da shi. To malaman tafsiri wasu sun ce wannan fassarar bai yi ba. Me yasa bai yi ba? Suka ce shedan bai da tasiri a annabawa, ba wai annabawa ba, irin su baba waɗannan mutanen kirki, shedan Allah da ba zai musu tasiri ba. Idan na baka miliyan 10, ko da yake kama fi ƙarfin ta kai fara gani ko, idan na baka naira biliyan 100 man da ita fa, a yake ka sani awo, ina ta cewa kai ka sani, in ce dan kaga ina zaune a nan, kila ina da ita. Na ce ma misali ina so ne ka aure yarinya ai shekara 18, ka aura? Eh? A ni dai na baka ne kawai kyauta dan, amma fa da sharaɗin za ka aure shekara 18. Kai za ka je ka nemo ta da kanka, kai komai da kanka. Biliyan 10? Biliyan 10? Ba miliyan 10 na ce ba. Alhaji zai ba. A kai baka san me nake cewa ba. Kai tun da kawai kana zaune ne. Ko dai hira ce ba ka zuwa yi da kai. Allah ya sa mu dace. Yace idan haka annabawa Allah ya ce da ba annabawa ba mummunai, innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Iblis bai da tasiri akan mummunai ma. Akwai mummunan da sun fi ƙarfin Iblis. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum bihi mu'minun. Ko waɗanda sun yi imani da shi su ne yake matasiri. Allah ka sa ba mu cikin waɗanda Iblis yake iya mana tasiri. Da haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce unzurni inda rabbika fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Da haka shaydan sai ya mantar da ɗan saƙo da ya je ya fara mu'amala harka gwamnati, ya fara jin daɗin gidan sarauta, ya koma irin rayuwar shi ta da gidan sarauta ya mai daɗi, sai ya manta wani ya bashi saƙo, sai ya manta da gidan rayuwar prison, sai ya manta akwai wani Yusuf a gidan prison da ya taɓa aiko shi. Falabisa Yusufu, da haka Annabi Yusuf da sakamakon mantuwar da wannan yayi sai da ya ƙara bidu a sinin, shekaru bidu, malamai suka ce shekaru 7 ya ƙara. Dama can suka ce ya shekara 5 ne, sai ga 7 kuma ya ƙara, shekara 12 a gudu a gidan yari. Shi yasa malamai suka ce ran da Annabi Yusuf zai fito daga gidan yari sai da ya mata addu'a. A cikin addu'o'in da ya zan faɗi wasu, wasu kuma sai mun zo bayan Ramadan zan faɗi. Annabi Yusuf an ce shi ya roƙan mai 'yan gidan yari duk lokacin zafi in ya zo, Allah ka takaita ma 'yan gidan yari zafi. Wajen gidan yari, gidan da ke makota za ka ji zafi in ana zafi, fanka fifita, amma kai da ke wajen ai za ka iya fita ka siyo fanka, za ka iya zuwa ka siyo ma ruwan sanyi kankara ka sha, amma shi yana kulle. Ka ce ya Allah, lokacin zafi in yayi yawa su a sassauta musu, lokacin sanyi in yayi yawa yayi tsanani bai zama lallai a kai musu bargo ba, rayuwarsu abin tausayi, ya Allah ka sa sanyin su ya zama yayi sauƙi yayi ƙasa.
Duk lokacin weda guda biyu ban taɓa shiga ba, ban fata in shiga in dai ba wa'azi da muke zuwa ba. Amma lokacin weda da yake zuwa, ku samu wanda ya taɓa zaman prison ya auna lokacin zafi, zafin can da zafin nan, zai ce ma zafi a waje yafi. Lokacin sanyi fa zai ce muku sanyi a wajen prison ya fi. Su an ce an yi sanyi. Sai addu'ar da aka ce ya musu ta gaba, ya ce ya Allah kada ka dinga ɓoye mai 'yan gidan yari labarin me ke faruwa a duniya. Suna kulle, amma kai da kake yawo wallahi sun fi ka sanin me yake faruwa a unguwa. Wannan kuma waƙi'iyan haka yake. Dan prison yanzu in ka je gaishe shi sai ya ce ma an ce wani ya rasu ko an ce wance ta haihu ko, zai faɗan ma abubuwan da kai da kake yawo wallahi ba ka san sun faru. Ta ya aka ya sani? Da wasu abubuwa wanda in lokaci ya yi za a faɗi insha Allah. Na gode ma Allah da na lallaba da ƙyar aka kai wannan lokacin. Malam bismillah, akwai saƙo da za a isar yanzu insha Allah. Na dan zagaya malam mai sallah. Kafin malam ya gama bara mu kai minti 55 kuka bari haka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci, ya sa muna da cikin wanda suka halarci tun daga farkon Ramadana har ya zuwa wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ka sa mu ga ainihin ƙarshen Ramadana lafiya. Allah ka sa mu kasance cikin wanda suke dacewa da abin da ainihin ake dacewa da shi na alkhairai na duniya da lahira a cikin wannan wata. Sannan kuma malam da shi da alarammansa da tawagarsa da masu taimakawa wajen gudanar da wannan tafsiri, Allah madaukakin sarki ya musu akai mafi alkhairin abin da suke yi duniya da lahira. Dukkan da mu da su da masu sauraro duka bukatunmu na alkhairi Allah biya mana. Wannan takaitaccen sako ne daga kwamitin wannan masallaci. Kamar yadda muka riga muka sani ya gabata, kamar yadda aka yi a bara haka bana ma akwai ainihin idan Ramadana ya zo akwai bukatu na masallaci da kwamiti yake zama ya duba ya ga me da me zai yi don ya ƙara ƙayata ainihin masallaci da kuma tsari mafi kyawu wajen gudanar da wannan tafsiri. To masallaci, kwamitin masallaci a ƙarƙashin Alhaji Abdullahi Taura, wanda sun duba abin da za su yi, musamman ainihin sola da ake son a sa a wannan masallaci da wasu ayyuka wanda duk wanda ya zo wannan masallaci kafin Ramadana ya san akwai ɗan canje-canje da aka samu, wanda shine aka haɗa kuɗi kuma aka fita neman taimako gida da waje. Idan na ce gida da waje, don mu a tsari na wannan kwamiti na masallaci ba taimako da zai fara sai kwamiti, ɓangaren iyayen kwamiti wanda Alhaji Haya Ibrahim yake wa jagoranci, da kuma su mambobin kwamitin wanda Alhaji Abdullahi Taura yake wa jagoranci, suka haɗu su ba da gudunmawarsu su buɗe wannan taimako. To su ma sun ba da gudunmawarsu a taƙaice, da kuma mutane ɗaiɗaiku waɗanda muka bi su a waje wanda suka ba da gudunmawarsu, wanda mun raba takardu da yawa da yawa daga cikin mun samu sakamakon su, wasu kuma muna jira. Abinda muka ainihin samu a taƙaice, wanda in Allah ya da zuwa gobe ne za a ba da cikakken rahoto in za a rufe tafsiri na mutanen da suka bayar da abin da suka bayar. A taƙaice abin da wannan kwamiti ya haɗa na gudanar da wannan aikin shine 899,500. Naira 899,500. Wannan gudunmawa ya fito daga wajen ainihin 'yan waje wanda muka samu, 'yan kasuwa 'yan uwanmu wanda suka sanya hannun jarin su mutum 11, tun daga ƙaranci naira 500, wanda ya ba da mafi sama naira 200,000. Akwai mai 100,000, akwai mai 50,000 da wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za mu ji. A ƙarƙashin haka ayyukan da muka gudanar na ainihin masallaci da kuma ainihin gudanarwa na tafsiri, mun kashe naira 313,880, wanda a yanzu abin da ya rage a hannunmu naira 585,620. Abin da muke nema Don ciko da muke nema mu sa sola, solan a taƙaice tana neman naira 1,305,000. Kaga muna da 585,620. To saboda haka ne ana neman abin da ya rage muke nema don mu sa sola naira 719,380, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba iko, wanda ya bayar da wanda bai bayar ba, da wanda yake da hanyar da zai ƙara magana ko ya kai saƙon wannan masallaci ga wani wanda zai zo ya sanya ainihin hannun jarinsa a wannan masallaci. To muna ainihin wannan kwamiti yana miƙa ƙoƙon bara. Abin da ake nema wanda ya haɗa wancan 305,000, akwai inverter wanda za mu sai 4 kVA naira 300,000, sai batir wanda ke 200 amp luminous ainihin naira 620,000, kowanne ɗaya yana kan naira 155,000. Sannan kuma akwai ainihin charger controller, charge controller, shi kuma naira 65,000. Sai panel wanda yake kowane ɗaya naira 80,000, muna neman guda huɗu, shine naira 320,000. In ka haɗa shi zai baka naira 1,305,000. Akwai waya ta wayarin wanda ba mu shigar da ita ba da kuma kuɗin masu aikin. Amma ko wannan ya samu, in Allah ya yarda ba zai gagara ba. In Allah ya taimake mu a wannan masallacin wani ce ga 700,000 da wani abun nan, falillahi alhamd. Kuma muna neman idan Allah ya sa wannan kuɗi ya samu kan nan kan ƙarshen Ramadan za a haɗa. In ko ba haka ba, za mu amfani da abin da yake a hannu, mu sai ko da misali inverter ne da batir, ba sai mu sa panel ba. Amma sa panel ɗin shine zai taimaka mana wajen rage siyan fetur, dan fetur ya ja kuɗin mu sosai saboda yadda ake yawan kunna janareto, yana daga cikin abin da yake jan kuɗin mu mafi yawa, banda ainihin kashe-kashen al'amura. Ga kuma yanayin taimakon yayi karanci, ga kuɗin yayi tsanani, ba a samu sosai. Duk da haka mu dai sani wannan hanya ce wanda za mu sa hannun jari wanda gobe za mu yi farin ciki da shi a ranar da kuɗi ko 'ya'ya ko wani taron dangi ba zai maka amfani ba sai dai ladanka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagoranci, ya kuma taimaki addinin musulunci da musulmi, ya ainihin cika mana ladanmu. Wanda ya taimaka da kaɗan, da wanda ya taimaka da yawa, da wanda kuma yake da niyyar taimakawa ba ya da shi ya taimaka da addu'a, duk da baki ɗayanmu Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To ga namban account nan a sama, masallaci na da namban account, amma an yi amfani da namban account ɗina saboda wannan aiki ne na gaggawa. A tsarin kwamitin nan duk kuɗin da ya shiga account baya fita in ba da dalili mai ƙarfi ba, in dai account ɗin masallaci ne. To don haka ba ma sanya irin wannan aiki da sanya kuɗin a ciki, mukan ware shi ne don gudanarwa. To yana nan account ne na Taj Bank wanda za a ga Awwal Harun, wanda ya fara da 003159193. Ina kyau tsammani haka ainihin account number yake ga wanda Allah Maɗaukakin sarki. Taj Bank ne, account number ɗin 000, wato 000 3195193. Ina ga 59193 yau, wato shine sunan account ɗin Awwal Harun. To wannan shine a taƙaice kamar yadda malam ya umarce ni. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.